Kun ga wannan wata na Ramadan, manya-manyan ibadun da ake so musulmi ya mai da hankali a kansu ibadu ne guda bakwai. Sannan darussan da ake so ka koya a cikin Ramadana su ne manyan darussa guda uku. Darussa guda nawa? Guda uku. Sannan subject ɗin ko kuma abin da za ka aikata ko assignment ɗin guda bakwai ne. Na farko shi azumin. Wannan azumin na Ramadan, kowane ƙwaya ɗaya, kowane ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa zai nisanta ka daga wuta tsawon shekara 70. Man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nar 70 kharifan. Wanda ya azumi a wata rana, kawo ku ba ranar da ta kai Ramadana, kai azumin wata rana saboda Allah, fi sabilillah, a tafarkin Allah, dan duk wanda ya bauta Allah yadda yake so ya bi tafarkin Allah, Allah zai nisanta shi daga wuta tsawon shekara 70. Idan ga wuta nan, to inda kake kai kuma shekara 70 ne. To idan kai azumi 30, 70 sau 30 nawa? 2,100 ko? 2,100. To aka ce tsakaninka da wuta ya kai tafiyar shekara, kuma shekara ma watakila irin ta haske. Tsakaninka da wuta shekara 100,000, 2,100. Ai kaga an nisanta. Faman zuhziha anin nar nawa? A ba 100,000 ba, karama kalla. 70 sau 10 nawa? Dubu na 2,100 shine 70. 70 sau 10 ba 700 ba? To 700 sau uku, 2,100. A rama kai tilawa fa ka iya. Wanda bai iya lissafin kuɗi ba sai tilawa da karatu. An ce wani malami ne aka ba shi kunshin bandir, da ya fara lissafi da ya kusa sai ya manta, sai ya dawo, sai ya sake lissafa lissafa, sai ya sake bata, ce kai tun da dai na wanda shi kenan ba sai na lissafa. Za ka ce malamai kashe kuɗi suka iya ba su iya lissafin kuɗi ba. To shi ma halaran ma ya iya kashe kuɗi amma bai iya lissafa. Da haka kun ga wannan kadai ya isa falala. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wasu manyan gafarori guda uku da ake samu a Ramadan. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci Ramadana imanan wa ihtisaban, da imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a yafe masa abin da ya wuce na laifuffukansa. Wa Ramadanu ila Ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Sannan na biyu, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya salla a watan Ramadana, aƙalla aƙalla kai raka'a 11 kullum. To raka'a 11 sau 30, raka'a 300 kenan da 30. A raka'a 330 ɗin nan kowace ka gaya Allah abin da yake damunka. A kowane sujada ka gaya wa Allah abin da yake damunka. Ka gaya wa Allah larurar ka sau 330, kana ga ba za a samu wanda za a karɓa ba? Za a karɓa. Man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sannan na uku, man qama Lailatal Qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayi daren Lailatul Qadri da imaninsa da Allah da kuma ikhlasi na neman lada a gurin Allah, to Allah ta'ala zai gafarta ma abin da ya wuce na zunubinsa. Kun ga ashe kenan ibadar akwai azumi, akwai yawaita sallah. A wannan wata ana so ka kula da azuminka kuma ka yawaita sallah. Sannan ka dage a goman ƙarshe wajen neman daren Lailatul Qadari. Sannan na huɗu, ka shagala da karatun Alƙur'ani. Aƙalla mutum ya yi sauka ɗaya kullum, ya yi shafi nawa? Shafi nawa kenan?
Shafi 20, takarda 10, shafi 20. To shine za ka yi takarda 600, takarda 300, shafi 600. Ka karanta aya 6,000 da maitan da 36. Aƙalla ka yi sauka ɗaya. Za mu cewa Alƙur'ani akwai hurufa 326,159, 326,159 sau 10. 326,159 sau 10, 3,260,159. Kowanne ka maimaita yi sau 10. 300,000 aka maimaita ta sau 10, nawa kenan? 3,000,000. 200,000 ma maimaita ta sau 10, nawa kenan? Nawa? To sau 10, kowane harafi za a baka lada 10. Wato dai kana da lada sama da miliyan 3 in kai sauka Alkur'ani guda ɗaya. Shine abin da za a ce a takaici. Kun ga shi ya kamata a dinga karatun Alkur'ani, ana halartar darussan Alkur'ani don a ƙara fahimta, domin littafi ne na ilimi da aiki, tadabburin mu'amal, a gane a aikata. Sannan ga ciyarwa. Ciyarwa a cikin watan Ramadana tana da mahimmanci. Ko da tsagin dabino ka ba wani, sakamakon haka za ka iya samun gafara Allah. Ittaqin nar wala bi shiqqi tamra. Ka kiyaye kanka da wuta ko da da tsagin dabino. Ina ga wanda zai iya yin kunu, ko yayi kosai na, ko ya lamurje, ko ya soɓa rodo, ko ya yi kunun zaƙi, ko ya bada ruwan sanyi, ko ya abincin ma gaba ɗaya ga wanda wani za a samu su ci abincin sahur, su ci abincin buɗe baki, musamman ga marayu, musamman ga zawarawa da mazansu sun mutu sun basu, musamman ga matasa waɗanda ba su gama karatu ba balle samu aikin yi su riƙe kansu, musamman ga waɗanda suke tuzurai ne ma su ba iyalin ma ba su da shi. Kaga a ba su kunu, a ba su ƙosai, a ba su fiyawata, an taimaka musu ƙwarai da gaske, musamman cikin wannan wata. Da haka wannan ita ce ibada ta biyar. Ibada ta shida shine itikafi. Inda hali a goman ƙarshe, mutumin da ba shi da wani nauye-nauye ya aje komai ya shiga ya itikafi, mafi tsawonsa kwana 10, mafi gajartarsa kwana 1, in ji Imam Malik. Duk da Imam Shafi yana cewa ko awanni ka iya ɗiba kai a masallaci da suna itikafi, amma Imam Malik ya ce lalle a cikin Ramadan shine ibada ta bakwai. Wanda ya je umara a cikin watan Ramadana ya sa'a Allah ya karɓa, zai ba shi ladan kamar ya yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga ku yin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi, ai ba ƙaramin lada ba ne. Sannan wanda ya je harami ya yi sallar asahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ya yi sallar kwana ɗaya kenan ko? To in a Najeriya yake ko a wata ƙasa a duniya ba nan ba, sai ya shekara 55, shekara 55. Kuna ji? Sai ya shekara 55 kafin ya kamo wanda ya yi sallah ta kwana ɗaya a harami. In a Najeriya yake sai ya shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20 shine daidai da sallah ta wuni guda a harami. Ashe kana da kuɗi ka tafi harami. Shekara 56, shekara 55 da wata 6 da kwana 20. A cikin Sharhu Zurqani, sharhin Muwaɗɗa, wace wani babban malami ya ɗauki wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya sallah a harami za a ninka masa ita sau 100,000. To 100,000 ne sau biyar sai ba da nawa kenan? 500,000. To ba za ka yi sallah 500,000 a rayuwarka ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Mutum zai samu wannan gaba ɗaya a harami ga a rana ɗaya kawai. Ga kuma daren Lailatul Qadri, in ka dace Allah ya baka sa'a ka yi ibada ya karɓa, ko sallah ko karatun Qur'ani kake, ko addu'a ko tasbihi ko istighfari ko salatin Annabi, ka kwana kana yi Allah ya karɓa, to Allah zai baka khairun min In ma an tsaya alfi shahar ɗin, za ka samu ladan shekara 84 da wata 6. Shekara 84 da wata 6 shine yake daidai da wata 1000 a dare ɗaya. Waɗannan su ne manyan ibadu guda bakwai da ya kamata in Ramadana ya zo mu mai da hankali a yi su.